Idan aka ce za ku shiga lungu da saƙo domin neman al'umma, kila akwai wasu dabarbaru da kila masu kallo da sauraro ke tunanin waɗannan dabarun za ku yi amfani da su, in mun yi la'akari da cewa babu magani ga asibiti kyauta, babu hanya mai kyau, ana kashe rayukan al'umma, babu noma, babu kiwo, babu kasuwanci. Waɗanne dabaru za ku yi domin ku ga cewa kun gamsar da talakawan Najeriya su zaɓi jam'iyyar ku?
Eh, ai ina son in gaya ma wata magana. Duka waɗannan da ka cewa babu kaza, babu kaza, babu kaza.
Kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A kuma cikin wannan zaure namu na Siyasa Rigar 'Yanci. Zauren Siyasa Rigar 'Yanci zaure ne na tashar IMS Online TV da ke bama 'yan siyasa dama domin su shigo mu tattauna mu kuma yi li'irabin al'amuran da suka shafi siyasar ƙasarmu Najeriya da ma jihar Kebbi baki ɗaya. A yau zauren namu ya timbatsa da manya-manyan jigajigan 'yan siyasa waɗanda suka ga jiya, suka ga yau, kuma muna fatar gobe ma a dama da su. Waɗanda suka ziyarce mu a yau ba kowa ba ne illa Alhaji Aliyu Bala Jabo, shugaban ƙungiyar Support and Awareness Movement for Tinubu Ƙaura 2027, reshen Birnin Kebbi Local Government, tare da mataimakin shi Alhaji Hashimu Ɗankadi, wanda ba baƙo ba ne a wannan zaure, sai kuma ma'ajin ƙungiyar Alhaji Bello Usman. Manya-manyan baƙi, mune muku barka da kasancewa tare da mu, sai a yi sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullah. To, sanin kowa ne cewa ita wannan kafa ta tashar IMS Online TV ta kuma ba da dama ga ainihin musamman al'ummar jihar Kebbi masu ruwa da tsaki, masu kuma tofa albarkacinsu game da al'amuran da suka shafi siyasa. A yau muna bagiren da a iya cewa siyasa ta kankama ko za ta kama. La'akari da cewa an gabatar da zaɓukan wato gundumomi na jam'iyyu, wanda ana tunanin ba da jimawa ba za a gabatar da zaɓuka waɗanda suka shafi zaɓen fidda gwani da kuma zaɓe mai zuwa na shekarar 2027 idan Allah ya kai mu. Bisa la'akari da alƙaluman siyasa, an ga irin yadda ƙungiyoyi ke taka muhimmiyar rawa wurin ganin cewa sun taimaka ma jam'iyyu an kai ga nasara. Alhaji Aliyu, kai ka kasance shugaban wannan ƙungiya mai suna Support and Awareness Movement for Tinubu Ƙaura a shekarar 2027. Shin ita wannan ƙungiya ya aka same ta, kuma menene mu'assasi ko dalilin da ya sa aka ƙirƙire ta?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki. Wagga ƙungiya mun yi ta domin taimaka ma gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha domin cin zaɓe su. Wagga ƙungiya mun zauna mun duba, mun ga cewa duk aikin da mutum ka yi duniya yana son taimako. Gwamnatin mu muna da buƙatar mu taimake ta domin neman jama'a kursuli ko ina. Inda duk hannun gwamnatin mu ya kai, namu zai ƙara da shi, shi mashi ta yi gaba. Dalili na ko abin da ya sa muka yi haka, ba mu dai da kuɗin da muka ba gwamnati. Babu abin da muka yi wa gwamnati illa mu ba da jininmu da gaskiyarmu. Mu tashi tsaye. Muna da mutane fiye da aka tsammani. Mu je mu nemo su ko ina. Birnin Kebbi Local Government ward 15. Babu inda ƙungiyarmu ba za ta shiga ta nemi jama'a domin zaɓen mai girma gwamna da mai girma Bola Ahmed Tinubu.
Chairman, me yasa kuka zaɓi taƙaita tahiyar ku a iya Birnin Kebbi Local Government, ba ku faɗaɗa ta ta kai ga reshe na ƙananan hukumomi 21 a jihar Kebbi ba?
Akwai dalili.
Na'am.
Wagga ƙungiya wadda muka haɗa yanzu, wa mu wa mu muka zauna muka haɗa ta.
Duk abin da ƙungiyar ka yi da abin da taka samu, muna ka zama mu ɗan tara ɗan abin da an gare mu mu haɗa, mu zo nan, mu zo nan, mu zo nan.
Na'am.
Muna da niyyar duka Kebbi State. Wagga ƙungiya, bi iznillahi Allah, sai mun shiga mun nemo alfarma ta gwamnati ga mutane ko ina.
Na'am.
Amma yanzu halin da ake ciki, ka san Allah ɗaya ka aiki ba kuɗin aiki. Dan abubuwan da muka haɗa, mu ɗauko mota, saura mu ci abinci, mu ba wasu waɗanda ba su da ɗan wani abu su riƙa mu tai da su. To akan haka muka yi kaɗan kaɗan har mu kai babin za mu je duk inda ba tsammani.
Mu dawo ɓangaren mataimakin wannan ƙungiya, Alhaji Hashimu Ɗankadi. Ita wannan ƙungiya, ka ji kamar yadda ciyaman ya ce za a shiga lungu da saƙo. Shin wani irin shiri kuka yi domin shiga lungu da saƙo, la'akari da cewa al'ummar Najeriya musamman arewaci suna kuka da jam'iyyar ku ta APC mai mulki a halin yanzu, la'akari da irin abubuwan da ke faruwa marasa daɗi na kashe-kashen rayuka da kuma abubuwan da ba su da daɗi? Ta yaya kuka shirya ma taron wannan ƙalubale?
Eh to, ai in ka kula, ka duba, ka duba zakyau, ka fahimci waɗanne irin mutane ne ke waɗannan maganganu. Ai abu na wanda wasu waɗanda ka wa wani abu sukan lamiri. Wanga abu na matsaloli ba abin na wanda a sababbe gare mu ba. Kuma abu na wanda jarabawa ta wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana, kuma muna fata insha Allah Allah ya sauwaƙa mana ita.
Idan aka ce za ku shiga lungu da saƙo domin neman al'umma, kila akwai wasu dabarbaru da kila masu kallo da sauraro ke tunanin waɗannan dabarun za ku yi amfani da su, in mun yi la'akari da cewa babu magani ga asibiti kyauta, babu hanya mai kyau, ana kashe rayukan al'umma, babu noma, babu kiwo, babu kasuwanci. Waɗanne dabaru za ku yi domin ku ga cewa kun gamsar da talakawan Najeriya su zaɓi jam'iyyar ku?
Eh, ai ina so in gaya ma wata magana. Duka waɗannan da ka cewa babu kaza, babu kaza, babu kaza, babu kaza, cewa ɗaya ne suke.
Kai ka gamsu da cewa akwai?
A'a, abin kai baka gamsu ba.
A tambayar ka ni, Masu kallo su yi alƙalanci.
A shi na ce ma. Wato abin da nika so in gaya ma, ka san wani abu in ya taho, wani abu ka lalata shi. Abin da ya sa ka ji na ce ma wani abu in ya zo, wani abu ke lalata shi. Wani abu na ke faruwa, ‘yan yama ɗiɗi babu ruwansu. Sai su yi ta zazzaɗa abin.
Wato ina fahimce ka, abin da aka sawa daban, abin da kuma a gaskiya.
Abin da a gaskiya daban.
To wasu za su iya cewa kila me yasa kila ƙungiyar ku bata shirya wani ƙwarya-ƙwaryar gidauniya ba domin ta samu kuɗin shiga wanda kila za su taimaka mata wurin sayan hulunan kwano domin ku shiga lungu da saƙo?
A ai ƙungiyar mu, ka bari ka gani, ba sai mun shiga ba, sai mun je da hulunan kwano ba. Saboda al'ummar da za mu je mu ziyarta sun san mutuncin mu, mun san nasu. Kuma za mu iya ce musu abu su yi mu.
Na'am.
Ƙungiyar mu, magana wai mu je abin ga da zai abin ga da hulunan kwano ba ta taso ba, saboda mutanen da za mu je inda suke, mun san suna yin mu. Kuma har gobe mutanen da a tare da mu suna nan tare da mu. Iyaka dai akwai wasu shawarori da muka son mu haska ma gwamnati na matakai yanda za ta ɗauka, za mu sara mata hanya. Shi yasa mun ka shirya wagga ƙungiya da ka gani ta sara ma gwamnati hanya wadda za ta bi, insha Allahu a waye lahiya. Da na ce ma bai daman ba, shi wannan wanda a jagoran tahiyar, ni ban ko ga ko inda asali ne can gudu, ban ga wanda an ka taimaka ya zama wani abu.
To ba ka ganin Mahi yawancin su duk matasa ne waɗanda masu jini a jika, ba wanda aka ba ko sisi?
Waton abin da nika son in gaya ma, wanda nika son ka ƙara ganewa. Ai akwai wasu abubuwa na waɗanda in Allah da za mu hito ma mai girma gwamna da su daban-daban. Waɗanda kamar hitila ta za mu haska mai da abubuwa ne ga matasa insha Allah. Kuma in Allah da za a kai ga nasara bisa ga haka. Insha Allah.
Alhaji Bello Usman, ma'ajin ƙungiya. Idan muka dawo gare ka, shin yanzu misali ita wannan ƙungiya taku ta ta'allaka a Birnin Kebbi Local Government, bi ma'ana ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi. Shin ya jagorancin ta ya kasance, la'akari da cewa akwai gundumomi guda 15 da ake da su a cikin Birnin Kebbi? Ya kuka yi kuka ga cewa za ku ba da jagorancin ta ga sauran wasu da ke zaune a lungu da saƙo na karkarin ne misali?
Alhamdulillahi. Na farko, ita Birnin Kebbi Local Government sanin kowa ne tana da ward 15.
Sannan ita wagga ƙungiyar tana tafiya tare da tsofaffi da matasa. So kuma kowane ward, ai in ka kula akwai kansila can waɗanda sun ka hito can inda aka hito, tsohin kansiloli.
Na'am.
So saboda haka waɗannan tsohin kansiloli duka akwai su nan. Illa dai mun zo hira ne a matsayin mu na shugabanni. Waɗannan kansilolin, tsohin kansilolin nan da kake gani, kowane akwai hannu ne ciki, akwai baki ne ciki, kasantuwa ta uba ga ward ne. Saboda haka don ne muka jawo su. Kuma kowace ƙungiya, kowane ward da ka sani, to duka za a meeting kowane lokaci mukan aika musu. Balle yanzu Allah ya sauƙaƙa min akwai waya, za mu kira su duk su taho. Sai mu zauna da su, duka abin da annan sai a yi bayani gaban kowa, kowa ya gamsu tiryan tiryan. In ma wani taimako ne muka biɗa, wa mu wa mu ɗin nan da na taɓa faɗa ma, haka ne za mu nemi taimako ga junanmu. Sannan wannan ƙungiyar da kaka gani, lokacin da duk Allah ya ƙaddarci aka kafar da ita, sanda aka kafa ta kenan, ba a yi tunanin komi ba sai da an kai tunanin ward 15 ga Birnin Kebbi Local Government. Saboda haka ko ina ya kamata a je a cinto mutane. Saboda haka aka je aka cinto mutane suka zauna. So yanzu ganin mu nan, to duk lokacin da yanzu muka kira mutanen da a wasu ƙauyuka, muka ce su zo a matsayin su na membobi, to kaga ai mun har da su. To shi yasa mun ka takaita musu wannan wahalar. Amma kuma duk wanda ka gani wurin ga, da sanin waɗannan da muka wakilta, da sanin su ne muka zo nan muka hira. Ba wai mun zo ta ɗina ba karan kanmu ba. A'a, sai da kowane memba daga kowane ward cikin Birnin Kebbi Local Government muka zo nan.
To, Chairman, daƙiƙa guda, la'akari da yanayin lokaci, me za ka rufe ma masu kallo da sauraro?
Abin da za mu rufe masu kallo da saurare, su yi tsaye su ba ga ƙungiya goyon baya. Su taimaki gwamnati jihar Kebbi. Don gwamnati jihar Kebbi, taimakonta ga mutanen jihar Kebbi shi alheri. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kowa san shi. Mutum na haziki, kuma mutum na mai sauraren kukan talakawa ne. Duk wanda ya zo ga koke ya kai ga gwamnati tana son a yi wani abu. Don haka ina ba mutane shawara. Mai girma gwamnan jihar Kebbi namu na. Jihar Kebbi in ka ga mutum bai bata goyon baya ba, baƙo na ko ba ɗan nan na ba. Don haka ina roƙon jama'a su ƙara ba gwamnati goyon baya. Allah shi biya mana buƙatar mu ga abin da a manufar mu ta alheri.
Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara.
To jama'a, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kar ku manta muna cikin tashar IMS Online TV a wannan shiri naku mai farin jini, shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Inda muke tattaunawa da shugabannin ƙungiyar Sport Awareness Movement for Tinubu Ƙaura 2027. Shugaban ƙungiya, idan muka yi la'akari da cewa ƙungiyar ku sabuwa ce, shin kawo yanzu adadin mutane nawa ta yi ma rajista, kuma ya alaƙar ku da uwar jam'iyya ta APC?
To yanzu gaskiya muna da mutane wajen 285. Kamin ma mu zo nan muna da wasu da suka zo, amma ba mu yi attending ɗinsu ba saboda muna da wasu uzura da muka tafi. Waɗannan maza da mata da yara babu wanda ba mu da ciki. Akwai tsofaffi, akwai yara, akwai matasa, akwai mata, akwai maza. Kuma bisa ga alama ga tafiyar da ƙungiyar ka yi, akwai ci gaba fiye da haka tsammani. Don duk lalura da ka ga mutane da kansu suka zuwa don a sa su, to lalura ce wadda take. Wannan ƙungiya, in Allah ya so, aƙalla ba mu iya ƙayyade mutanen da za su shiga ta sai mun kai ƙarshen lalurar da muka gano ko mutum nawa na cikin ta. Amma a halin yanzu muga yadda muka yi, muna da wajen mutum 285 ƙasa.
Waɗanda kuma duk sun yi rijista da ku?
Duka. Babu wanda bai da rijista. Ai wanda bai da rijista ba sa cikin ƙungiya.
To mu kalli alaƙan ku da uwar jam'iyya ta APC, kaman ya take kasancewa?
Eh, to uwar jam'iyya ta APC, alaƙar mu da ita yanzu muka fara. Duk wanda adda irin wagga ƙungiya dole sai ya biɗi taimako, kuma sai ya bi hanyoyi ga uwar jam'iyya da gwamnati domin tallafa ma wannan ƙungiya don ta yi ƙarfi, don ƙarama ta jaririya ce. Daidai da abin da muka yi cikin ta yanzu, cikin cikin mu muka yi ne. Ba muna yi ne don wani shi ba mu kuɗi ko a'a. Muna yi ne don kamar mu kasusun mu tara 'yan kuɗin mu yi lalurorin mu. So kaga in Allah ya so nan gaba kaɗan muna sa ran gwamnati za ta ji kokenmu ga wannan lalura da sauran mutane da fati. Duk taimakon da muka biɗa, bi iznillahi ta'ala, ina sa ran za mu same shi.
Wasu daga cikin masu kallo da sauraro za su iya cewa kila maganar da kai na cewa kuke tara kuɗaɗen gudanar da ita wannan ƙungiya.
Shin abubuwan da ke faruwa a lungu da saƙo na Najeriya da kuma ma musamman arewacin Najeriya, irin su garkuwa da mutane, fashin daji da sauran abubuwa marasa kyau. Cewa kamar kun gamsu a ci gaba da yin waɗannan abubuwan?
A ina ma gamsuwa da waɗannan abubuwa.
To me yasa za ku ba da goyon bayan?
Don mun san Allah da kai ne ce shi adda zamani. Shi a zamani. To kuma zamani na wanda Allah ka kullum mun kai sallah muna nan muna addu'a. Muna roƙon Allah shi kawo mana mahita ga wannan lalura. Wagga lalura da ka gani, ba mai mulki ba, ko wanda a cikin gwamnati ko wani na wanga abu ya dame shi. Balle mai mulki. Saboda abu na wanda bai da kyau. Sannan ba wagga gwamnati an ka fara da ita ba. Gado ne ta yi. Kuma tana nan bakin gwagwaro. Yanzu misali ne ka so in baka. Shekaran jiya an yadda jerin wasu mutane da ka tallafa ma gwamnati, Boko Haram da kidnapping da ni da sauransu. Gwamnati tarayya ta zakulo ɗan sunaye kuma an hisuwa. Kuma gwamnati tarayya ta ba da dama waɗannan mutane a tabbatar da ai bincike ƙwararre. So wurin da muke ba taɓa haka ba. An sha yunƙuri za a hidda sunaye za a yi, ba a taɓa yi ba, amma yanzu shekaran jiya a hisuwa. So Alhaji, kaga shi al'amari in an kashe irin waɗannan matsaloli na bala'i ne abin. Sai an koma yin addu'a, an roki Allah sannu sannu, lahiya ba ta shiga kai tsaye. Sai dai a hankali a hankali ta shiga, ciwo ɗaya kai guda. Don haka muna roƙon Allah waɗanga matsaloli Allah ya gwada mana ba da su.
To, Alhaji Hashimu, idan muka dawo ta ɓangaren ka, kasancewar ka matashi ɗan gwagwarmaya, kuma a yankin ka na ɗan Galadima an san ka da jajircewa musamman ga lalurar da ta shafi matasa 'yan uwanka.
Gaskiya.
Jam'iyyar ADC ta haɗakar adawa ta gabatar da musamman gagarumin taro a jihar Kebbi, wanda aka ga akasarin mafi yawancin taron, a ce kaso 95 duka matasa ne waɗanda an ba su mukamai kuma suna tafiyar da wannan jam'iyya. Ya ba za ka kalli wannan a matsayin ƙalubale gare ku ba, musamman cewa matasa sun karɓi wannan tsaya?
Ai Wannan babu wani ƙalubalen ciki. Waɗannan da ka gani duk matasan nan haya na an ka ɗauko su. Haya ta an ka ɗauko suna ma nan suna Allah ya isa musu. Ko ina suna nan da midiya da komi kana ganin su in ka diba. Ko baka gani ba?
Ai masu kallo za su ba da alƙalanci.
To ka gani, waɗannan ni ban ko ɗauke su wani abu ba, saboda waɗannan ba mutane na waɗanda an mutane jajirtacci waɗanda ka iya kamawa a yi siyasa ba a kai gan.
Shiri muka kawo muku na Siyasa Rigar 'Yanci a wannan zaure namu na tashar IMS Online TV, inda muka tattauna da shugabannin ƙungiyar Sport Awareness for Tinubu Ƙauran Gwandu 2027. A madadin hukumar gudanarwa ta tashar IMS Online TV da kuma abokin aiki na Jabir Ibrahim, ni Yahaya Abubakar na jagoranci gabatar muku da wannan shirin ke cewa mu kasance wani lokaci domin jin mu da ɗauke da wani sabon shiri. Ma'assalam.
Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.